Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibbat ta wallafa. Nuna na Yarima yayi, jikina ya fara mazari, na fara kikifta idanuwa. Kalaman sojan ne suka daki kunnuwa na. Wani yanayi na ji gaba ɗaya ya riske zuciyata saboda ba haka na tsammaci muryar ba. Dan na zaci zan ji ta kamar saukar aradi ne, amma kuma sai na ji ta cike da sanyi da nishaɗi wanda har sai na lumshe idanuna na buɗe. Ganin ban ce komai ba, wani daga sama ya rattaba min tsawar da sai da na take ledar kayan miyan. Da in ina na fara magana da cewa don Allah ku yi haƙuri, yana cikin damuwa ne wallahi, ba ni na sanya shi ba, ku yi haƙuri don Allah. Murmushi na ƙasan yayi ya ce kama shi ku tafi, ki sanar min da gidanku, an jima zan zo wurin babansa idan yana nan. Sanar masa na yi cike da fargabar abin da zai yi. Na kama hannun Yarima na sori kayan miyan na yi gaba, babu ko waiwaye. Sauri na dinga yi har muka dawo gida. Ko da Mama Fido ta ganni cikin wannan halin ta san akwai abin da ya faru. Don haka duka suka tsare ni da tambayoyi. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na sanar musu da komai ya faru. Kowa ya yi mamaki akan abin da Yarima ya aikata. Don haka Hadiza ta kama hannunsa ta ce kar ka sake wasa da rayuwarka, da sun bige kafa ba na son irin haka. Shi kuwa Faruk kasa cewa komai ya yi har sai da aka ce wani soja yana magana a bakin ƙofa tukunna ya yunkura ya fita saboda baba baya nan, dole shi ne zai wakilci gidan. Ko da gari ya waye, Kubura ta kasa samun sukuni, jin an taɓa ƙofar ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, da ƙyar ta samu ta buɗe. Ganin Hajiya ɗauke da manyan filasai na abin karyawa ya sa dole na ƙirƙiri murmushin dole. Na risina na gaishe ta, amsawa ta yi cikin sakin fuska, ta kuma sanar min da na ci abinci za ta zo mu yi magana an jima idan na gama. Ko da ta fita sam na kasa sanya abincin a bakina saboda sai na ji kamar an sanya min wani abu a ciki. Amma kuma da na tuna da halin kirki irin na Hajiya sai na ji kawai ba za ta sanya min komai ba, kuma kila ma bata san ma mijin nata yana aikata wani mummunan aiki ba. Da haka na ƙudiri niyyar cin abincin nan. A falo kuwa Alhaji ne yake zaune yana waya cikin raɗa yana cewa ranka ya daɗe, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Shigowar Hajiya ya sanya shi katse wayar yana faɗin Hajiya bari na je na dawo, wani lamari ne ya taso min da wuri. To shikenan Alhaji, kuma na ce maka muna da baƙuwa mai neman taimako, amma da ka tsaya ka ganta aiko. Ya ce Hajiya ina ce a gidan nan zan kwana ko maganar nan a barta kawai idan na dawo ma yi ta. Shikenan yadda ka ce, Allah ya dawo da kai lafiya. Da Amini amsa yana sa babbar rigarsa a kafaɗa sannan ya fice. Cike da damuwa ta zauna a falon saboda ta so a ce ya ji batunta sun taimaki wannan baiwar Allah da take neman taimako. A ɓangaren Kubura kuwa abincin da ta ƙoshi saboda ta miƙa wa Allah dukkan lamuranta. Shigowar Hajiya ne ya sanya ta yi zuru tana jiran ta ji abin da zai faru. Hajiya kuwa zama ta yi a gefenta ta ce Kubura ina mai baki haƙuri saboda Alhaji ya fita cikin gaggawa bai tsaya ya ji batunki ba. Na so a ce ya tsaya ya sallame ki yau kin koma ga ahalinki, sai dai kashi ya fita tun bai ji ba kuma ba zai dawo ba sai dare. Don haka dan Allah ki yi haƙuri zuwa gobe sai ki tafi. Tunda ta fara batunta na sauke wata kyakkyawar ajiyar zuciya saboda na ji akasin abin da nake tunanin ji. Ganin ni take saurare sai na yunkura na buɗe baki na ce Hajiya na gode sosai da taimakon da kika yi min ko kuma na ce da kike kan yi, amma idan babu damuwa zan iya tafiya ba tare da Alhaji ya dawo ba, tunda wallahi iya taimakawa a rayuwa kin taimaka min, tunda na shiga wannan halin babu wanda ya taimake ni kamar ki. Haka ne ina son ki haɗu da Alhaji ne saboda ki samu tagomashi mai yawa, amma idan kina son tafiya gida sai na kai ki na sanya ki a mota ki tafi. Na ce yanda kika ce Hajiya ni mai biyayya ce. Na fuskanci kina son zuwa gida kuma dama dole ki so hakan duba da irin yadda kika sha gwagwarmaya. An jima yaro na Yarima zai zo sai ya kai mu tasha ko? Jin ta ambaci sunan Yarima sai da zuciyata ta doka. Ya Allah na, ko Yarima ya rayu ko ina Filla ta yi da shi? Da na je kamar na yi tsuntsuwa na je gida. Ganin ban bata amsa ba ne yasa ta ce bari na shiga na shirya kafin ya zo. Kai na gyaɗa mata alamun to sai ta wuce cikin ɓangaren su na koma cikin sabon tunani. A can gida kuwa ko da Faruk ya fita ya samu soja a tsayen gaisawa suka yi da shi, ya nemi da ya ga mahaifinsu sai ya sanar masa baya gida, amma idan ya dawo zai raka shi wurinsa kawai, amma bari ya karɓi lambarsa. Kafin sojan ya yi yunƙurin bayar da lambar sai ga Baba Bala da Nasir ɗin sun dawo. Ganin soja a wurin sai da zuciyar Nasir ta buga, yana fatan a ce labarin Kubura aka zo masa da shi. Bayan sun bashi wuri ya zauna yake sanar musu da dalilin zuwan nasa. Yana So ya ji yaya abun yake daga bakin manya. Labari suka bashi tun daga farko har ƙarshe da kuma abin da Fillo ta sanar musu game da Kubura. Ko da ya ji komai ya yi matuƙar girgiza sosai, don haka ya miƙe tsaye yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuni suka shiga halin ɗimuwa, suna son sanin me yake faruwa. Kallon su yayi ya ce, "Baba, hakika mun tafka babban kuskure wallahi, saboda duk lokacin da muka gaza haɗuwa da su domin shirya musu kwantan ɓauna ne daga baya. Ina mai baƙin cikin sanar muku da cewa bayan fitar su ba su jima daga cikin dajin ba, jirgi ya sanya musu wuta duka suka ƙone, kuma bana raba ɗayan biyu, matar nan sun ɗauke ta. Dan da ba su ɗauke ta ba da tabbas ta bayyana a yanzu." Nasir jin kalaman sojan yayi kamar wutar garwashi, wanda bai san lokacin da ya cakumi wuyansa ba, amma kuma ko kalma ɗaya bai farta ba, ya faɗa a ƙasa kamar gawa. Ganin ya zube a ƙasa ya sanya Haidar rugawa da gudu, ya sanya hannunsa ya tallafi baban nasu yana faɗin, "Daddy, don Allah ka tashi, kar ka bar mu yadda momi ta bar mu. Ƙarya yake, momi bata mutu ba. Daddy, please ka tashi," ya faɗa cikin wani irin kuka mai sauti har sai da jama'ar gidan suka firfito. Baba Bala kuwa ya kasa komai, jikinsa sai rawa yake yi yana kaiwa da komowa. Can tukunna ya ce da sojan, "Bawan Allah, menene gaskiyar lamarin maganar nan taka?" Soja ya gyara tsayuwarsa tamkar ba shine ya kawo tarzomar ba, ya ce, "Baba, ina zato fa na ce tunda mun jefa musu wuta sun ƙone, idan har tana ciki kaga sai dai haƙuri, amma idan ba ta ciki to ƙila tana wurinsu a raye ko kuma tana can a wani wajen." Baba ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Shikenan, mun gode da ziyara, Allah ya sa tana raye." "Amin baba, amma ba shi kaɗai ya kawo ni ba. Idan babu damuwa ina son ganin yayar Yarima saboda akwai wata tambaya da zan yi mata." Ba dan dai soja ba ne da babu abin da zai hana baba ya yi masa rashin daraja, amma babu yadda zai yi. Tela ya haɗa shi da Basma, kuma hakan ya yi daidai da lokacin da Nasir ya farfado daga suman da ya yi, sannan suka fara yi masa suka shigar da shi gida saboda har jama'a sun fara taruwa. Basma kuwa ƙuri ta ya gaban soja tana jiran abin da zai ce mata. Ya ce, "Ina so ki bani lambar wayarki ko kuma wata lambar da zan same ki saboda akwai wasu bayanai da nake nema a wurinki, amma yanzu na ga baki da nutsuwa sosai." Shiru ta yi na wani lokaci don har ga Allah ta ja haushi da ya tsayar da ita a wannan lokacin da suke cikin damuwa, kuma shine silar komai da ya faru a yanzu. Lambar ta ambato masa ya sanya a cikin wayarsa ya yi gaba ta shige gida ita ma. Ko da suka shiga jajanta al'amarin suka yi yayin da mama ta kama kuka sosai, wai tun da ya ce haka ta san zai yi wuya a ce Kubra tana raye. Haka suka yi ta lallashinta har ta ɗan samu ta tsagaita. Kubra zaune tana jiran zuwan Hajiya da Yarima domin su kai ta tasha. Shawuya ta ɗauka ta fara yi masa waƙa kamar haka: "Shawuya bawan Allah ne, Shawuya ɗan gatan mama. Allah ya so mu da nisan kwana yaro na, za mu gida ka ga daddy da sauran yayye yaro na." Dariya ya ɗan bangala, ai kuwa Kubura ta yi ta murna yau yaron ta yayi dariya. Lamarin kamar wanda a kansa ne ta fara haihuwa. Wajen ƙarfe 12 Hajiya ta shigo ta ce ta zo su tafi, don haka da murna ta fito ta ɗauki Shawuya ta goya a bayanta. Kayan da ta cire dama ta ɗaure a leda don ba ta son rabuwa da su ko nan tarihi. Nan suka kama hanyar fita zuwa gurin motar Yarima. Tunda ta ga kallon da Yarima yake mata sai ta ji hantar cikinta ya kaɗa saboda ta kasa fassara ya yanayin kallon nasa yake. Har mun shiga mota da Hajiya sai na ji ya ce, "My dear, ai ba sai kin je ba, kawai ni zan kai ta saboda ta can zan wuce school ne." Wani abu ne na ji ya caki zuciyata kamar na yi ihu tun ban san me Hajiya za ta ce ba. Ta ce, "Yanzu kana nufin na sauka kenan, za ka yi komai yanda ya kamata?" "Tabbas kuwa zan kai ta mana, ba dai Yobe za ta je ba, zan saka ta a mota, insha Allahu babu abin da zai faru." Ta ce, "To Yarima, amma dan Allah ka yi wa direba bayani sosai kar ya bata ta sha wuya, ya yi ƙoƙari ya sanya ta a motar garinsu da wurwuri." Ya ce, "To shikenan." Kallon su na tsayayi kamar Hajiya ta san ina cikin tashin hankali ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, wannan zai yi komai kamar ina nan, kuma insha Allahu za ki je gida a yau ba sai gobe ba. Ba dan ma ba ƙasa ɗaya muke ba, ai da kin sanar da zuwanki a wayar jama'ar gidanku, amma ga wannan." Ta faɗa tana bani wasu kuɗi wanda za su kai ₦20,000. Hannu na sanya na karɓa ina godiya tare da share wata ƙwallar da ban san da zuwanta ba. Sai ɗuminta da na ji akan fuskata. Fita ta yi tana ɗaga mana hannu har muka ɓace wa ganinta. Kallona na kai ga Shawuya, na shafa kansa a cikin zuciyata na ce, "Allah ya raya min kai ya kai mu gida lafiya Shawuya." Jin sautin yana waya ne ya sanya ni ɗago da kaina domin na ji me zai faɗa. Kalmar da ya ambata ita ce ta yi sanadin ɗaukewar numfashina na wucin gadi. Bayan wani lokaci na samu damar haɗiye wani mugun yawo. Hannuna na ɗora bisa kaina na furta, "Na shiga uku na, ya salam. Haba bawan Allah, wannan wace irin masifa ce?" Wawan birkin da ya ci ne ya sanya ni sake tabbatar da batun da na ji yayi ya zama gaskiya. Shikenan ni kam na shiga uku na, ina jin har abada ba zan koma ga ahalina ba. Ganin yana ƙoƙarin cusa kan motar cikin wani wawa keken gida, tuni na tuna da maganar da yayi a waya. "Daddy, ba wata matsala, ga ta na kawo ta." Wani hawaye ne na ji suna.
Zubo min yayin da ya yi daidai da tsayuwar motar a cikin rumfar ajiyar motocin gidan. Fitowa yayi ya buɗe inda nake, ya ce na fito, fuska babu walwala. Babu yanda zan yi, dole haka na sa kafa na fito riƙe da Shawiya a hannuna. "Biyo ni," ita ce kalmar da ya farta min wanda ta dake dukkan sassan jikina. Haka na dinga bin sa a baya har muka kai ga wasu manyan faluna na gani na faɗa, ga kuma gidan yana da zurfi sosai. Mun wuce manyan falo sun kai biyar. Daga bisani muka bi wani korido, muka kurɗa ta wata ƙaramar hanya, muka iske wani ƙaramin falo. Wani jibgegen mutum ne hakimci a zaune akan wata kujera, fuskarsa ɗauke da murmushi. Idan ka kalle shi ba za ka ce yayi kala da mugayen mutane ba saboda cikar zatin da Allah ya yi masa, kuma gashi da kwarjini a ido. Hannu ya mika ma wanda yake zaune tare da faɗin, "Daddy, ga ta nan, kuma babu wanda ya gan mu. Momi da kanta ma bata san ka ganta ba tunda tana ta mita rashin tsayawarka." Dariya yayi mai sauti sannan ya ce, "Ai shine dalilin da yasa na ki tsayawar, domin bana so ta zargi wani abu ko daga baya, amma ka ga yanzu komai normal. Kai dai abin da zan ja maka kunne shine ka tabbatar ka sake riƙe mana sirrin mu har zuwa lokacin da za mu fita a cikin wannan masifar." Da to ya amsa masa ya fita ya bar ni zaune. Duk jikina ya mutu, na kasa koda kwakwaran motsi ne. Gashi ruwan hawaye na ya kasa daina zuba sanadin maganganun su. Na sallama wa rayuwata yau kam, amma na fi tausayin yaro na da zai kai shi gida ni ya kashe ni, to wallahi zan amince, amma sai dai kash, na san hakan ba za ta samu ba. Damuwa ta ɗaya ce, ko shakka babu wannan mutumin idan ya haike min kafin ya kai ga biyan buƙatarsa a wurina zan mutu tabbas, saboda bani da wani kwalitin jiki saboda yunwa da gajiya. Kenan idan na mutu Shawuya zai kai kaɗai a shanye wa jini. Zuciyata tana gama bani amsar ƙarshe na fashe da wani uban kuka wanda zaka ɗauka duka na ake yi. Ganin abin da nake yi ne ya sanya Alhaji yin murmushi, ya kalle ni ya ce, "Sorry, da kin bar kukan nan haka ba zai miki amfanin komai ba. Ban so na yi miki komai ba, amma kuma ya zama dole na yi hakan ko don ceton rayuwar ahalina. Don haka ki yi haƙuri ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki, kin ji?" Yana gama faɗin haka ya miƙe yana faɗin, "Ki huta, ga kaji can da kayan more rayuwa, ki ci ki ƙoshi, zuwa dare sai mu haɗu ko?" Saman bene ya haye abinsa. Kallon dining table ɗin na yi wanda yake cike da kayan more rayuwa, na ɗauke kaina domin ba kaza ba ko ɗawisa aka bani a wannan lokacin ba zan iya ci ba. Yadda ya bar ni haka ya dawo ya wuce ni, ko motsin kirki ban yi ba. Har wajen yamma ina zaune, in ban da sallah da na yi ta yi, ita ma da taimama na yi ta saboda akwai wani lungu kafin mu shigo ɗakin na ga ƙasa, don haka can na je na yi na dawo na yi sallah. Na shiga tashin hankali matuƙa ainin ganin dare ya fara kawo kai, ga kuma yunwa da take addabar ciki na har ta shafi Shawuya ya fara kuka saboda bai samu nono mai kyau a wunin yau ɗin nan ba. Da yanzu ina can wurin dangi na ana ta murna ana maraba da dawowata, amma wannan yariman bai kyautawa mamarsa ba wallahi. Ya Allah, yadda ya ci amanar da mahaifiyarsa ta bashi, Allah ka toni asirinsu ka ceci koda yaro na ne. Na haƙura da rayuwa ni kam, koda na koma gida ba lallai na rayu ba tunda zuciyata ta gama shakar baƙin ciki. Na san da wuya na jima bata buga ba. Na gara she maganar ina kuka mai cin zuciya. Basma kuwa tana zaune ta ji wayar Mama Fido tana kukan neman taimako, don haka tuni ta ɗauka saboda basu cika barin kira ba ko za su yi katari da jin labarin Kubura. Tana ɗagawa ta fara sallama, shiru ta ji babu amsa, kuma daga baya aka ce, "Basma ce?" "Eh, ni ce, waye ne?" Ta mayar da amsa. "Sojan ki ne," ya faɗa cikin murmushi. Wata faɗuwar gaba ce ta riske ta jin ya ambaci kalmar sojan ki ne. Ta yaya ya zama sojan ta? Ta tambayi kanta. "Kina ji na kuwa Basma?" "Eh, ina jin ka soja," ta faɗa cikin ƙosawa da wayar. Saboda haushin kowane irin jami'i take ji da shugabanni. Suna ji ana kashe jama'a ba sa bincike da wuri har sai rayuka sun salwanta. "Basma, ina son idan kin samu nutsuwa mu yi wata magana ne," ya faɗa cikin sauti ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. "Ina jin ka, koyaushe zaka iya faɗa ai, saboda ba ni babu samun nutsuwa har sai ranar da Anti Kubra ta dawo gida." Shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Kar ki damu, za ta dawo insha Allah. Kai da kace ta mutu?" Ta jefa masa tambayar. "Ina tsammani fa nace Basma," ya faɗa cikin sanyin murya har sai da ya sa ta ɗan dara. Jin sautin darawar tata ne ya sanya shi yin murmushi ya ce, "Shikenan, ki huta, zuwa wani lokaci zan dawo idan kun samu nutsuwa. Amma ki sani wallahi da na san inda Anti Kubra take to da tabbas zan je na dawo da ita har gida ko don farin cikin ki." Ajiyar zuciya ta sauke tana jinjina masa duk da ta san kila da wata manufar yake yin haka. Amma zan ba shi lokaci na ji ƙarshen gudun ruwansa. Sallama ya yi mata ta ajiye wayar ta kwanta tana nazarin kalamansa. A nasa ɓangaren kuwa yana gama wayar ya saki wani ƙayataccen murmushi har sai na gefensa ya ɗan taɓa shi ya ce, "Ya dai Kaftin Jamil, ko ka faɗa soyayya ne?" Ya ce, "Kamal, wallahi ba zan ce komai ba a yanzu, amma dai kam na san ina da faɗawa cikin soyayya. Sai dai da yake ban saba da yin ta ba, ko kuma in ce ban taɓa yi ba, har wani tsoro nake ji ni kaɗai idan na tuna ta." Dariya sosai wanda aka kira da Kamal ya tuntsire da ita, ya dafa kafaɗar Kaftin Jamil ya ce, "To kuma menene abin jin tsoro? Kai dai akwai wani sauna wallahi, wato idan Idan ba a filin daga ba, ba ka da wani kuzari ko? Eh, dama namiji ai yaƙi aka san shi da shi. Daga haka dai Kamal ya yi ta tsokanarsa har wani lokaci. Bangaren Kubura kuwa, ganin babu wani sarki sai Allah, sai ta gyara zamanta, amma kuma sai ta tuna cewa ta gwada ɓuya mana ko Allah zai sa ta tsira idan da rabar rayuwarta za ta yi tsayi. Da wannan tunanin ta shige wani lungu wanda ba lallai ne a san da mutum a ciki ba. Don haka da Alhaji ya dawo ya sha mamakin ganinta a wurin, amma ko kaɗan bai yi tsammanin za ta ɓuya ba ko kuma ta gudu, tunda dai ya san gidan nan daga shi sai ahalinsa suka san kan gidan. Amma wani abin mamaki, duk yanda ya nemi ya ganta ya rasa ta, har ya fara haɗa gumi yana faɗin, ke baiwar Allah, wallahi ki yi wa kanki ƙiyamar laili ki fito tun kafin na kama ki. Amma shiru. Iya tashin hankali ya shiga a wannan lokacin, don haka ya kira Yarima yake sanar masa ko dai ya zo ya tafi da ita ne, amma Yarima ya ce samsam bai dawo ba, ya dai sake dubawa, tunda dai babu wanda yake iya shiga gidan nan sai shi sai hajiyarsu suka san password ɗin gidan. Abin mamaki dai Alhaji ya rasa Kubura kuma ya gaza tafiya gida. Dama shirinsa shine idan ya biya buƙatarsa da ita sai ya wuce gidansa da safe ya kai ta gurin oga. Amma kuma gashi ta kwafsa masa, saboda haka babu yadda za a yi ya bar gidan nan har sai ya ganta ko da zuwa gobe ne, tunda dai ya san tana cikin gidan nan. Wayoyinsa na rufe duka saboda kar wani ma ya kira shi. Hajiya kuwa iya tashin hankali ta shiga na rashin dawowarsa gida, ga wayoyinsa duka ba sa shiga. Ta damu akan Yarima ya je ya duba ko yana ɗaya gidan, amma sam ya ce babu wani abu. Sun yi waya ya ce aiki ne ya yi masa yawa, don haka dole ta koma ɓangarenta. Shi kuwa ya faɗa mata haka ne akan ta bar shi tunda dai ya san inda daɗi yake, amma dai bai ɗauka zai yi amfani da ita ba ne. Iya abin da ya sani kawai zai kai ta wajen oga ne maimakon Hajiya da suka so a ba su, wanda tsautsayi ya jefa daɗin su ciki, kuma yana addu'a ya rabu da su lafiya kafin su cutar masa da mominsa. Gari na wayewa Hajiya bata yi wa Yarima magana ba, ta fice kai tsaye ɗaya gidan Alhajin ta je. Tana zuwa ta sanya hannu ta buɗe ta shiga, shi kuwa yana cikin falon abin duniya ya masa yawa. Yau dai yayi da na sanin rashin sanya CCTV kamara a wannan ɓangaren, kuma yayi haka ne saboda koda wani abu zai faru irin haka wata rana kar Hajiya ta je ta kalla. Kuma dai gashi yau da akwai CCTV kamara da ta masa rana. Jin sautin shigowar mutum ne ya sanya shi ɗagowa cikin firgici, sai kuwa ya arba da Hajiya. Tuni ya miƙe ya fara in'ina yana mata sambatu na ƙarya. Wallahi ina cikin damuwa ne, ba na son komawa gida ki shiga tashin hankali. Kowace irin damuwa ce ai gwanda ka dawo gida ka kwanta a kusa da ni ko. Jin sautin Hajiya ya sanya Kubra miƙewa daga ɓuyar da ta yi, dan dole ne ta fita, dan idan Hajiya ta ganta tabbas za ta samu fita daga wannan gidan, tunda dama ta galabaita ga kuma yunwa ga shawuya sumansa biyu kafin wayewar gari, bata san menene matsalarsa ba, dan haka fitar ta ita ce kawai mafita. Alhaji yana yi wa Hajiya daɗin baki kawai sai ya ji Kubra tana faɗin, Hajiya ki taimake ni, wallahi zai kashe ni. Cike da ɗimuwa Hajiya ta juya ta dube ta cikin tsantsar mamaki ta ce, Kubra wa ya kawo ki nan? Bata samu damar magana ba saboda Alhaji yayi zarab ya ce, gwanda da kika bayyana kanki matsiyaciya, ai yanzu kin gani tsintacciyar mage ko halinki na taimakawa al'umma ya ja ana neman raba ki da mijinki, ya faɗa yana goge ido tsabar iya munafunci. Tashin hankali ne ya ziyarci zuciyar Hajiya gaba ɗaya, ta kasa gane inda ya dosa. Ita kuwa Kubra kasa koda motsin kirki ta yi. Ganin irin sharrin da Alhaji yake neman yi mata ne ya sanya ta durƙushewa a gurin da take. Hajiya ta kalle ta ta sake mai da kallon ta wurin Alhaji ta ce, me ya haɗa ka da Kubra, wa ya kawo ta nan? Ta jera masa duka tambayoyi. Sanin cewa Hajiya mace ce mai kishi, don haka tuni ya shirya irin ƙaryar da zai mata. Ban sanya aka yi ta zo ba, kuma abin da ya ban mamaki shine yanda ta hana ni tafiya gare ki a jiya, ban san irin ƙarfin asirinta ba, ya faɗa cikin muryar kuka wacce tuni Hajiya ta ruɗe duka. Tunaninta ya kasa gaya mata wannan shiryayyar magana ce wanda dukan mai hankali ya kamata a ce ya gane ƙarya ce, domin idan babu rami to me ya kawo rami? Amma saboda tsantsar kishi irin na Hajiya, gashi kuma ta ji ya ambaci asiri da son raba shi da shi, ai bata yi wani tunani ba ta nufi Kubra cikin damuwa. Ita kuwa Kubra bata ce da ita komai ba saboda ya riga da ya ɗaure ta da jijiyar kanta. Tana zuwa wurin Kubra bata ɓata lokaci ba ta wanke ta da mari hagu da dama, wanda ya sanya Kubra zubar da wasu hawaye masu zafi, amma kuma ba ta da bakin magana. Hajiya ta fara masifa da faɗin, lallai tsintacciyar mage ba ta mage, ni Kubra ne zaki yi wa haka? Duka alkhairin da na yi miki da karɓar da na yi miki na baki gurin kwana da sutura da abinci da abin da zaki saka min kenan. Jin kalamanta duka sai suka sanya zuciyata damuwa, na ji kamar da gaske na aikata mata laifi. Cikin ƙarfin hali na buɗe bakina na fara magana cikin dakushewar murya. Hajiya dan Allah ina so ki saurare ni, ba zan yi ƙoƙarin kare kaina a gare ki ba domin ba lallai ne ki fahimta ba, amma sai dai yanda na same ki mai taimako na ji matuƙar baƙin ciki da kika kasance mai watsar da ladanki tun ba a yi nisa ba. Dukkan wanda ya yi abu domin Allah ko da an bi shi da sharri.
To bai kamata ya yi gori ba idan har domin Allah ka yi, amma duk da haka ina roƙon Allah da ya bar miki ladanki, saboda tunda na faɗa halin da na shiga babu wanda ya yi min abin da kika yi min na alkhairi. Dama mu mata muna da wannan raunin, duk yanda muka kasance masu saurin tausayi amma kuma ba mu da wuyar zubar da ladanmu. Amma ina roƙon ki dan girman Allah, taimako na ƙarshe da zaki yi min shine ki fitar da ni daga cikin gidan nan, sannan ki tuhuma mai gidanki domin bai kamata yanda kike da hali na gari ki zauna da wanda baki san ko wane ne shi ba. Na ƙarashe maganar cikin kuka ina zuƙe majinar wahala. Tunda na fara magana Hajiya bata ce komai ba, kuma duk jikinta ya mutu da maganganuna, don haka shiru ta yi tana nazarin kalamaina. Ganin haka ya sanya Alhaji Zabura tare da cewa munafuka, wato har kina da bakin wa'azi, ke ce fa kika zo da kanki har kina cewa a nuna miki hanya ko? Ai daga nan sai gidan gyaran hali. Hajiya wuce mu je, idan mun je can sai ta faɗa miki a yanda ta shigo gidan nan. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.